Assalamu alaikum. Daga Hausa 24 Channel, har yanzu dai muna cikin wannan littafi mai suna So Hana Ganin Laifi, wanda Zainab Lawan Brigade ta wallafa. In masu sauraro suna biye da mu, mun kwana ne inda muka ji rayuwar Yasmin ta da ta mai gidanta kuma yaran su kullum sai godewa Allah suke, zaune cikin aminci da ƙauna. Shekara suka je Saudiyya suka sauke farali. Yasmin ta yi amfani da damar wajen yi wa iyayenta, mai gidanta, 'ya'yanta da kuma kanta addu'a na alkhairi. Ta mamakin yadda Imran ya jajirce da ibada sosai a can ƙasa mai tsarki, sai kuma bayan sun dawo ya ƙara roɓa ƙoƙarinsa wajen raya daren da kuma azumin farilla. Samun nutsuwa a zamantakewar auren su. To masu sauraro, a nan muka dakata, yanzu za mu ci gaba. Ku ci gaba subscribing ɗin mu a Hausa 24 Channel, masoya, sai kun ji mu. Watanni 2 da dawowarsu aka sha shagalin bikin Yaya Abdul da amaryarsa Ihsan ya Mama Kaduna. Biki aka yi ana farma, an sha shagali iri-iri. Tun sauran sati ɗaya ɗaurin aure Yasmin suka iso Kano saboda suna ƙirjin biki. A lokacin bikin sun yi kai kawo sosai tsakanin Kano da Kaduna, domin wasu abubuwan a Kano wasu kuma a Kaduna aka shirya su, don haka Yasmin bata samu dama ba. Angon Abdul ne ya haɗa Nasir da Imran a ranar aka yi aure can Kaduna. Sun girmama juna sosai, har musanyar lamba suka yi, kuma ko da suka koma Abuja suna gaisuwa lokaci zuwa lokaci, nan dai suka zama abokai. Watanni 3 kenan da bikin Yaya Abdul, tunda su Yasmin suka baro Kano daga bikin basu samu kusancin komawa ba saboda yanayin aikin. Wani lokacin sai ka samu ɗaya yara da damar zuwa, ɗaya bashi da ita, gashi kuma suna sabarwa kansu zuwa tare. Cikin wannan lokaci Imran ko Kaduna bai samu damar zuwa ba. Ango ma har ya gaji da ƙorafin zuwansa ya haƙura, ko sun shirya zuwa sai wani abun ya ga zai tilas sai su haƙura da zuwa. Kimanin mako guda kenan Imran ya ƙara fara ganin sauyi a al'amarin Yasmin. Ta fiye kasala da yawan kwanciya cikin kwanaki, ga ciwon kai da ta ɗan fama da shi, shi kam yana tsammanin ciki ta samu take ɓoye masa. Kallon ta suka yi tun bayan da suka gama dining Amir da Imran kuma suna ɗakin Abbansu suna homework ɗin da aka ba su makaranta. Malik ne suka phone suka kallon suna kuma ɗan taɓa hira. Kiran sunan Imran yayi. Yasmin a sanye ta juyo tana duban sa, cikin tattausan lafazi ta amsa, "Na'am." "Kwanan nan na ga duk kin canza kamar mara lafiya. Sam na kasa baki da kuzari, ga yawan kwanciya da kike yi. In ce ko dai abin ya samu, amma ki aje min a rai." Murmushi kawai tayi da jin Imran ya ɓaro jirgin nata bata masa magana ba. Na san so kike ki shammace ni, shiyasa kika ƙi faɗa min. Ba ce masa komai ba sai murmushi da ta cigaba da yi masa. Wani kallo ya tashi ya koma kan kujerar da take zaune, ya janyo ta jikinsa ya ce, "Baki bani amsa ba, ko dai na canza daidai?" Girgiza masa kai tayi alamar gaskiya ne maganar tashi, sannan tace, "Alhamdulillah, Allah na gode maka," ya faɗa hannayensa biyu sama, ya sauke hannayen nasa sannan ya dube ta ya ce, "To aka samu min, kada a ce har yayi ƙwari. Wata 2, to me yasa kika ƙi faɗa min har sai da na canka da kaina lokacin da nake jira? Amma gaskiya ban ji daɗin bayan kin san irin murnar da zan yi. Ka san dai bana son ganin ɓacin ranka, na so na ɓoye maka har sai na ga wata rana ka dawo daga aiki cikin ɓacin rai, domin na san halin aikin ku ba'a raba shi da ɓacin rai. Na san komai albishir ɗin da zan daɗa maka maka ran sosai na tsaya jiran kaga satin da ya wuce, sai ma ka zo min gidan nan ranka a ɓace. Na yi niyyar faɗa maka a ranar, amma sai na ga na shawo kanka cikin sauƙi, shine na adana albishir ɗin zuwa gaba." Ta ƙara langwaɓewa a jikinsa. "Amman ya akayi ka gane cikin gare ni, sai kace wani likita?" Murmushi yayi cike da kurari ya ce, "To ai faɗa miki ni ɗin na wasa ne, an gaya ku kaɗai likitoci kuka gane mace tana da juna biyu. To ai daman kina taƙama ke likita ce, to ai nima likita ne." Abin ya bata dariya sosai. "A ina ka zamo likita? A wace su cuta kake yi magana?" A wajen ki mana, tunda ina ganin yanayin ki, kuma ba mai wannan lokaci ba, ke kanki kin san duk lokacin da na ga sauyi a jikin ki nakan yi miki magana ma, wani lokacin nakan baki maganin sa kuma kin samu sauƙi. Ko kin manta ba lokacin da kika kwanta a asibiti lokacin muna Kaduna kafin muyi aure mu? Ai sai da na faɗa miki musabbabin ciwon naki, ko ba'ayi haka ba?" Kunya sai ta kama ta, amma sai tayi ƙarfin hali tace, "Ai kuwa likita yana faɗa mutum maganin ciwon sa bayan ya faɗi ciwon. To ai ke.
Baki yarda ba a lokacin da na faɗa miki, da kin yarda ai da zan faɗa miki maganin. Bata daɗe ba cewa wani abu ba, haka yasa ta koma wani layin suka cigaba da hira. Imran mutum ne mai matuƙar ƙaunar haihuwa, ƙananan yara ko da na wasu burge suke, balantana nashi waɗanda ya haifa. Tun daga ranar kulawar shi ta ƙara ƙaruwa akan hatta su Amira ma baya bari su takura mata. To ganin ta samu ciki yasa yace suyi ƙoƙarin sauya ziyarta tun kafin tayi nauyi, domin har cikin nata ya tsufa ko nan da can baza ta bari ta je ba. Ranar Asabar suka ƙara tafiyar tasu, har da yara suka yi niyyar tafiya, shi ya samu hutu ta Yasmin weekend kawai zata yi ta dawo a lafiya safiyar ranar Litinin. Sun kammala duk shirye-shiryen da suka kamata tun a ranar Alhamis, siyayya suka yi ta gani ta faɗa. Ranar Juma'a a wayi gari da mummunan labari a garin Abuja na haɗarin bom ɗin da aka kai harin ya ritsa da mutane da dama yayin asarar rayuka da dama da kuma jikkata wasu manya. Tun safe Yasmin suke ayyukan ceton rayuwar waɗanda bom ɗin ya haɗa su ba shi bayan magariba ta koma gida cikin gajiya. Hari ya kashe mata jiki sosai, abin yana harin ya kashe mata jiki sosai saboda yadda ya raunata mutane da aka kwashe a asibitin, abin ba kya gani. Sai da ta dawo daga wanka sannan ta haɗa sallah ta magariba da kuma isha'i. Falo ta fito same su a tebur suna jiran ta su ci abinci. Imran ne ya shirya musu abincin domin yana sane da aikin da ya tsare, shi yasa yana dawowa ya shiga kicin ya haɗa abinci. Ya lura hankalinta sam ba akan abincin yake ba sabida harin bom ɗin da ya kiɗima ta sosai, sai da yayi ta fama da ita sannan ta samu ta ci abinci. Ba wani binciken kirki ta ci ba. A nan yara suka rabu da su suka koma ɗaki suka kwanta, suka dawo falo suna kallon labaran ƙasa. A nan suka ji sanarwa daga shugaban likita na ƙasa reshen babban birnin Abuja na kiran mambobin ƙungiyar da su fita aikin washegari Asabar da safe domin cigaba da aikin ceton rayuka waɗanda harin ya haɗu da su. Basu kammala kallon ba saƙon ya shiga cikin wayarta. Saƙo ne irin makamancin wanda suka gama kallo a cikin labarai da ƙarshe ba saƙon ta ji yana gamawa ta kalle tace masa, "Yanzu ya zan yi da tafiyar mu kenan tunda kaga wannan abin ya faru?" Shiru ya ɗan yi yana nazarin yadda za su ɓullo wa al'amarin. Cikin ajiyar zuciya yace, "Ai ina ganin wannan ba wata matsala bace, ai wani uzurin yafi wani, da kika yi la'akari da aikin da zaki yafi ziyartar taki muhimmanci. Ita ziyara za a iya jiran ta, amma shi wannan aiki na lokaci kaɗan ne, kuma komai kuka aikata al'umma ba goyon baya. Ki bari aikin don tafiyar nan ba. Ai nima ba ina nufin na bar aikin ba ne, wai don nufin muyi postpone ɗin tafiyar zuwa wani lokaci, ko ya kake gani?" Imran yace, "Haba, wannan ai ba matsala ba, tunda mun riga munyi shirin zuwa komai. Kika ga ranar Lahadi za a ɗaura auren abokina Yazid, ki bari kawai ni sai naje, in ya so nan gaba sai kije." "To me zai hana ka tafi da su Amira da Amira? Nan ya so wani satin sai na same ku a can." "A'a, suyi zaman su, nima a ranar Litinin da safe zan dawo. Ya za a yi na zauna har sati ba tare da ke ba? Kin manta cewa kema kina buƙatar kulawa ta? Don haka bazan iya daɗewa ba." Daɗi ya cika a zuciya, tana jin daɗin yadda yake nuna mata kulawa, kalamansa suna matuƙar kwantar mata da hankali, ko da yaushe tana samun nutsuwa da kammala Imran ya ajiye soyayyarsa, ya san dole ta tsara kalaman soyayya. Kullum soyayya ta ƙara girmama take a cikin zuciyarta, da tunanin inda aka yi aure soyayya raguwa take, ko don haka ta gane aurenta na farko, amma yanzu ta gamsu abin ba haka yake ba. Babu abin da Yasmin take so irin soyayya, kuma yanzu ta samu wanda yake sa mata farin ciki ta hanyar nuna mata soyayya da kuma kulawa da tattali da yake nuna mata. Takan ji ranta yana sanyi, sai ta ƙara kwantawa jikinsa cike da shagwaɓa. Ya ɗauki tsawon lokaci yana ɗebe mata kewa da daddaɗan kalamansa masu daɗi har ta fara gyangyaɗi, ya kuma kama hannunta suka nufi maƙoci. Yasmin ta wayi gari cikin wani irin yanayi mara daɗi, haka sai sa taji bata son tafiyar Imran. Tace masa ya haƙura, ba zai haƙura ba. Gashi sam bata son shigar sa haƙƙi domin shima baya shiga nata. Tayi zaton damuwar tata ta ragu, amma sai da taji ƙaruwa take, don gudun kar ya gane sai ta shiga ƙoƙarin ɓoye damuwar tata, amma ina kaɗai ta san abin da yake damunta. Tare suka fita suka bar Amir tare da ƴar aikin gidan, asibiti zai kaita, shi kuma sai ya wuce Kaduna. Ko da suka isa baki kafin fitowa daga motar ta jikinta tayi hira ta ji kwanta mata, so rabuwa da shi ganin take tamkar in ya tafi ba zai dawo ba. Har zuwa lokacin Allah bai fahimci abin da take nufi ba. Haka ta fita daga cikin motar, mayar da ƙofa ta rufe, amma bata daina jin faɗuwar gaba ba. Ta sake kai ta cikin gilas tana murmushi ya amma fa gaskiya baban Amina zan muyi kewarka sosai, ka ba.
Bana son kayi nisa da ni ko ya ambace ta. Ƙwarai da gaske, ta bashi amsa. Kada ki damu. Haka yayi, Allah ya kiyaye hanya, a gaida kowa da kowa, zasu ji yadda. Allah ka kula min da kanki da kuma baby na, kinji ko? Na baki amanar ƴar nan gaba ɗaya. Dariya suka yi su duka, ya ja motar, ita kuma ta shiga cikin asibiti. Aiki ta shiga yi babu ƙafar yaro, duk da har yanzu bata samu wata nutsuwa ba. Ta gaza gane dalilin da yasa hankalinta ya ƙi kwanciya da tafiyar mai gidan nata. Bata ɗauki lokaci mai tsawo ba aiki ya gagara ta matsananciyar ciwon kan da take takura mata. Shiri ta bar ɗakin marasa lafiya ta koma ofis tana fatan ta samu hutu. Tayi kiran lambar mai gadin nata, amma kuma sai ta rabu da shi sabida sanin yana tsake da tuƙi. Daidai lokacin bayan sallar azahar taga aikin ya rage sosai, sai ta yanke shawarar tafiya gida. Ƙawarta Dr. Safiya ta kira domin ta kaita gida a motar, tunda bata zo da tata motar ba. Tana cikin ofis tana haɗa sai Safiya ta turo ƙofar ta shiga tare da sallama. Bata zama suka yi ba, suka juya suka tafi ƙofar fita. Sai da Safiya ta koma ƙofar zata fita, sai ta ji Yasmin ta saki jakarta ta faɗi ƙasa, jefar da sauri ta juya ta ce mata, "Yasmin, lafiya kike ko kika saki jaka haka? Me ke faruwa? Naga duk fuskar ki ta canza." Cike da Yasmin ta dafa ƙafa ta ce mata, "Ke dai bari Safiya, wallahi ji nake gabana yana faɗuwa, ji nake kamar wani abu mara daɗi na shirin faruwa da ni." Da sauri Safiya ta rufe mata baki. "Ki daina faɗar irin waɗannan kalamai, baki san suna jawo wa mutum masifa ba." Tace masa komai ba, ta sunkuyar da ɗauki jakar, sannan ta samu wata gara ta zama ta buɗe jakar, ta ɗauko wayar ta, lambar Imran ta kira tare da ƙarasawa kunne. Ruɗani ta shiga sakamakon jin wayar na ringing amma ba a ɗauka ba. Cikin ƙanƙanin lokaci da ta cike da saƙe-saƙe ta gano dalilin rashin ɗaukar wayar tashi. Nan ta ji kanta yana ci gaba da sarawa kamar zai fashe. Da duba Safiya ta ce mata, "Na ji baban Amir ya ƙi ɗaukar wayata, na ƙi hankali na ya ƙi kwanciya haka ƙawata, wataƙila sabida tuƙin yake ɗaukar waya, amma ni bana son na ji kina mun kaso ba tare da zuciyarki ta gamsu ba." Tace, "Shikenan, muje, Allah ya kyauta." "Yauwa, amin, haka nake son ji daga gare ki." Tana gama faɗa ta koma wanda suka fice. Tun daga lokacin warsu daga ofis ɗin Dr. Yasmin har suka isa, Dr. Safiya na lura da irin yanayin da ta shiga, ta gane akwai wata ɓoyayyiyar damuwa a tare da ita, domin tana da iya masa harirakin, amma bata samu wata gamsasshiyar amsa ba. Duk amsoshin da take bata taƙaice, bata maida hankali wajen ba da su, sai dai tayi faki a ƙofar gidanta. Sannan tace mata, "Amma Dakta, ba za a rasa damuwa a ƙasan zuciyarki ba, saboda gani nan fuskarki ta bayyana. Haka shi ma yake damun saboda fuskarki ta sauya. Haka shin menene yake damun ki saboda fuskarki ta sauya daga kyakkyawan yanayin da muka san ki da shi?" Yasmin ta nisa tare da ƙara yamutsa fuska ta. Duk zantuttukan da Dr. Safiya haka suka babu tantama a cikin zuciyarta. "Tun safe yau na tashi da matsananciyar damuwa da ban san irin ta ba, ban san musabbabin. Na san wani abu mara daɗi ji yana shirin faruwa da ni." Subhanallahi, daina faɗin haka, ki zama mai yawan faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un tare da hailala da mafifita zikiri, domin shaiɗan shine yake kawo waswasi a cikin zuciyar ɗan adam, sai ya tsinci kansa shi irin halin da kike ciki. Kar ki bari yayi wasa da zuciyarki, kiyi ƙoƙarin ki kore kuma ki san wannan shakkun ta ban mamaki tsakanin ki da barista, dole yayi tafiyar ki shiga cikin damuwa. Please, kiyi ƙoƙarin ki kawo walwala da nishaɗi a cikin gidanki, saboda haka ƴaƴanki suma su shiga cikin damuwa. Bayan kuma ga wannan kewar abban su suna ciki, ta faɗa lokacin sai tana tausayar da, sabida ita cikakkiyar likitar ƙwaƙwalwa ce, tafi kowa sanin illar hakan. Ko da ta shiga gidan, sama sama ta dubi lafiyar ƴaƴanta, sannan ta bar su tare da mai kula da su, ta shiga ɗakin ƴar uwarta ta kwanta. Yunwa tana damunta, amma ko sunan abincin bata son ji. Tana kwance mai aikin ta Maryam ta shigo mata da abinci mai ɗauke da ganyayyaki wanda babu nama a cikin su. Kawai ta ɗaga mai alamar ta koma da shi, domin ko magana bata son yi. Ji tayi bakin ta yayi mata nauyi. Maryam ta koma cike da mamaki domin rashin sanin abin da ya faru da uwar ɗakin ta. Yara ma duk sun ƙi sakewa, sun ambaton sunan mahaifinsu suke yi, daga tafiyar sun kasa samun sukuni. Ta miƙe ta ɗauko wayar tana kiran tayi mamakin jin wani karon wayar a kashe take ya hana shi kiranta bayan ya sauke ta. Mamakin haka, amma kuma zai iya yiwuwa wannan lokacin suna tare da Daddy. Haka yasa ta kira wayar Daddy, tayi ringing amma ba a ɗaga ba. Shima bata yi mamaki ba, tunda shi Daddy babban mutum ne mai uzuri kala-kala, ƙila yana tare da jama'a ko kuma yana aiwatar da wani uzuri. Haka yasa ta daure tayi wa bawa Zuciyarta haƙuri, tana fatan Allah ya sa lafiya, ba wani abu ne ya faru ba. Daman bata yi tsammanin za ta samu bacci ba saboda zulumin da kuma aikin da ya yini tana yi, sam bata samu hutu ba. Haka shine ya haifar mata da ciwon kai. Juyawa take a kan gado, ta rasa gane menene abin, tana tunanin abin da za ta yi. Amma dai ta karɓi shawarar Safiya, bata bari shaiɗan ya saka mata mugun baƙin zuciya. Haka ta cigaba da ambaton Allah, haka ta miƙe ta ɗaura ta babbar sallah, ta duba gabas don Dakta mace ce mai tsananin ibada da maƙwabtan al'amarinta zuwa ga Allah, ta iya maganin matsalolinta. Haka shine yasa ta yi mata nutsuwa a cikin zuciya domin ta riƙe duk turbata ta raya mata tayi akan sallah. Bayan ta idar da sallar asuba, wani bacci mai daɗi ya ɗauke ta, tana riƙe da waya tana kara mijinta, tana cikin ƙunci da haka yasa cikin ƙanƙanin lokaci ta farka. Wannan mafarki da ba za ta iya tuna faruwar shi ba sai ƙarshe ne ya zama na daban a cikin zuciya. Tana karanto ayoyin tsari daga shaiɗan. Kawai ji tayi ƙarar mota, tayi alama an yi doguwar tafiya, ba a yadda za a shigo ba kai in ba sai ƙofar gidan. Cike da mamaki ta nufo falon don ganin waɗanda baƙin ne haka suka zo da sassafe ko kuma dai Imran ne ya dawo. To me ya dawo da shi a wannan lokacin? Ta yaye labulen windon, ta leƙa cikin sauri, ta hangi wajen a razane, zaninta yana ƙwacewa. Tayi sa'ar riƙo shi Abdul ne tsaye ya fito da mota, yayin da Yaya Kabir yake zaune a mazaunin direba. Ko fitowa bai yi, ba lura da fitowarsa ba saboda ana rasa mai shiga, sai fitowarsa suka gani tayi musu magana. Yaya Abdul, lafiya? Sannunku da zuwa. Babu sake ruɗewa. Please yaya, ku faɗa don Allah me ya faru? Wani bashi da lafiya, mama ce ko Abba? Lokacin Baba Jama'a ta fito tare da yara, har an shirya su, an saka musu kayan makaranta. A'a, baƙi muka yi da sassafe. Shiru suka yi su duka, ba su amsa. Abdul, don Allah me ya faru? Ku sanar da ni. Yaya Kabir ya yi ƙarfin hali yana magana. Kin ga baba yana lafiya ƙalau, ki shiga ciki ki shirya kayanki da na yara, za su tafi tare. Ke akwai wata ƴar matsala ne? Wace irin matsala ce? Kabir, faɗa mana gaskiya. Ya faɗa mata hannu ɗan rashin ne aka yi. Shikenan, ta faru ta ƙare ta kan shine kenan. Na rasa mama ko Abba. To su ma kukan su ma yara suka koma kuka. Abdul ya yi mata magana. Yasmin, wallahi azim mama da Abba suna nan a raye, kawai dai ƴar matsalar da aka samu wanda idan kika ji zaki gane, don haka ki kwantar da hankalinki, ku shirya ku fita mu tafi. Sam kasa nutsuwa, illahirin jikinta rawa yake yi, kayan ma ta kasa haɗawa, wurin da wuri kawai take kwasowa. Maryam ce ta haɗa mata kayan su suka ɗauki hanya. Lokacin kuka take. Yaya za a yi hankalinta ya kwanta bayan ga alamun tashin hankali ɓaro-ɓaro ta hana kan fuskokinsu, kuma dukkansu sun ƙi yarda su haɗa ido? Gashi Yaya Kabir duk ya amshi wayoyinta a wannan lokacin da suka tafi. Yaya Abdul ne yake tuƙi, sai share yake, shi kuma Yaya Kabir yana ta amsa wayar, yana faɗa musu ga su nan sun taho, suna kan hanya. Sautin kukanta ya kuma tsananta ta ce masa. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku saurare mu a shirin na gaba. Ku ci gaba subscribing ɗin ma Hausa 24 Channel. Masoya, sai kun.